رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم. Yawa musulmai, a ci gaba da bayani da nake na cewa birnin Qudus da birnin Palestine baki ɗaya na al'ummar musulmai ne. A bayanin da ya gabata ina cikin kissa ne na bayanin wato bayan Annabi Musa alaihi salam, Bani Isra'ila tare da wani annabi, inda ainihin suka buƙaci wannan annabin da ya ainihin wato sa wato a naɗa masu wani sarki wanda zai kasance shine jagoransu da za su yi yaƙi su ainihin ‘yanto ƙasar Falasɗinu, wato birnin Ƙudus. Sai ainihin wannan annabi ya ce da su, shin kuna ganin idan har aka wajabta muku yaƙi za ku yi, kuna ganin za ku yi ba cika baki ba ne? Sai suka ce, me zai sa ba za mu yi yaƙi ba bayan an fitar da mu daga gidajenmu kuma ga 'ya'yanmu an ainihin wato raba mu da su? To shine fa aka zaɓa masu wato a Talut alaihi salam. Sai suka ce ai mun fi shi, shi talaka ne bai da komai. To sai aka ce ai Allah subhanahu ta'ala ya ƙara masa ilimi da yalwa a jikinsa, ga kuma haiba ga ilimi, kuma Allah ma yana bada mulkinsa ne ga wanda ya so, ba nan take ba, Allah yana bada mulki ne ga wanda ya so. To sai aka zo Sayyidina Talut ya haɗa runduna aka tafi za a je wannan yaƙi. To sai yake ce masu kafin a je wannan yaƙi kenan, yake cewa Allah zai jarabce ku da ainihin wani ƙorama, wato wani rafi, lokacin za ku wuce wannan yaƙi, to kada ku ainihin sha ruwa, kawai sai dai wanda zai ɗan karfata da hannu so ɗaya kawai ya sha ya wuce, amma kada ku sha. Aka zo kuwa sai da yawansu suka sha wannan ruwa, sai ‘yan ƙalilan kawai su sha ba. To a nan ne fa sai ainihin suka sha ruwan nan, sai wayanda suka sha ruwan suka ce ai san ba za mu iya zuwa wannan yaƙi ba. So biyu Bani Isra'ila suna ainihin juya baya da barin bin umarnin Allah na yin yaƙi. Na ɗaya a zamanin Annabi Musa alaihi salam, da suka ce ya je shi kaɗai tare da Ubangijinsa ya je yaƙin, subhanallah. Sai kuma wannan karo inda suka ce ba za su iya ba, sai ‘yan ƙalilan. Wayannan ƙalilan ɗin aka tafi tare da su, suka ce ai so tari ma dama mutane kaɗan sukan ainihin rinjaye ilai ku, saboda imani ne abun. Ilai aka je kuwa a cikin waɗannan waɗanda suka tafi ƙalilan ɗin nan akwai Sayyidina Dawud alaihi salam, lokacin yana ɗan shekara 18. Aka je aka yi wannan yaƙi, sai Allah ya ba ainihin Annabi Dawuda iko da dama na kashe wannan wato ainihin sarki na arna, wato Jaluta. Ana ta yaƙi, sai Allah ya sa Sayyidina Dawud yana ɗan yaro lokacin matashi, sai ya kashe Jaluta. To Allah sai ya ba shi mulki, ya ba shi annabta da hikima, ya sanar da shi ilimomi na gaibu. To da gari aka ci garin birnin Qudus, musulmai suka ainihin mamaye wannan gari, suka ci, suka dawo da haƙƙinsu, tunda wuri ne na musulmai tun fil azal. To shine fa sai ainihin aka zo Sayyidina Dawud ya zamo shine shugaba, shine annabi, shine sarki na wannan gari. Ya bincika, aka binciko inda tushen masallaci yake, yasa ya gina. To ya kasance masallacin har ma wani ya riga ya gina gida, wani Bayahude ya riga ya kasance gidansa ne. To sai aka zo da ya duba cewa ya gane cewa Annabi Dawud alaihi salam ya ɗauki wurin da muhimmanci. To da annabi ainihin Dawud ya zo ya so ya sayi gidan, sai yake ya sanya wa gidan kuɗi da tsada. Dama shi Sayyidina Dawud alaihi salam yana kiwo ne na tumakai haka.
Ko lokacin da aka je aka yi wannan yaƙi. To shine sai ya ce, sai ka cika min wannan gidan da tumakai. Sai da Dawud alaihi salam ya cika, sai da ya lura dai sayyidina wato ainihin Dawud yana son wannan gida sosai, sai ya ƙara cewa sai dai ka cika min su da ainihin raƙumma. Haka nan ya zo ya ce a sai dai doki, ka cika min su da dawaki da yawa a cikin wannan ainihin wato gida sannan in baka. Haka aka yi, sayyidina Dawud alaihi salam ya cika wannan gida da dawakai aka ba wannan Bayahudi. Sannan sai sayyidina Dawud ya sai wannan gida aka gina masallaci na Al-Aqsa. To aka gina, aka ainihin ana nan ana nan a zamanin sayyidina Dawud alaihi salam ana ta da'a ga Allah, ana bin dokoki. Aka zo zamanin su tare da Suleiman ana ta bin dokoki. Aka zo bayan wafatin su, aka zo tafiya ta tafiya, mutane suka sauya suka canza daga bin umarnin Allah. Shine sai Allah ya turo wasu wanda ba musulmai suka mamaye garin. Da suka mamaye wannan gari shine kuma tafiya ta tafiya sai Allah ya kawo zamanin su Sayyidina Zakariya da Yahya. Su ma suka yi ta gwagwarmaya suka dawo da wannan masallaci aka ci gaba da bautan Allah. Ana nan ana nan Yahudawa suka kashe su. Dama.